Haba da Allah, wai ku me yake damun ku ne? Ke Atika ta garin Abuja, ko ce Atika mai ɗan mukulli. Ke wani irin daƙiƙiya ce? Wallahi ban yi niyan magana ba saboda na yi aure, amma wannan daƙiƙancin mutanen nan ba su san ana kallon su ba sai an taɓa su tukunna. Wani irin dabbanci ne za ku zo kuna ce mana wai akwai a tsaro a Najeriya? Ƙasar da kike cewa ana yaƙi a kai, wallahi sun fi ƙasar ki zaman lafiya. Gwara su yaƙi ake yi, ku kuna muna ƙasan mu bamu da 'yanci. Wannan wani irin dabbanci ne haka? Mutane suna fama da matsala, kin zo kin ja ana ta tsine wa iyayenki, ana ja musu mugun alkaba'i. Wani irin dabbanci ne yake damun ku akan siyasa? Har yanzu ba ku fi ƙarfin miliyan 1, 100,000, 50,000 ba. Kun fito kun haukace akan siyasa, kuna tallata azzalumar gwamnati. Wannan wani irin daƙiƙanci ne haka? Najeriya akwai tsaro? A gidan ubanku aka samu tsaro a Najeriya? Tsinannu kawai, azzaluman mutane marasa imani, marasa addini. Saboda in kana da addini, ko musulmi ko kiristan, ba za ka fito ka dinga wannan ƙaryar ba. Mutane suna cikin wani hali, ga yunwa, ga talauci, ga rashin tsaro, tsabar zalunci. An ba ku ɗan kuɗin da bai fi ku cinye shi a sati ɗaya ba, kun zo kuna ta yaudaran mutane, kuna jawo wa iyayenku zagi. To mutane sun farka, wannan dabbancin ba za mu yadda da shi ba. Kuna ta sa ana zagin 'yan Kannywood. Daga a ce a kun ba 'yan Kannywood umarni kun yi mai uban wa kuka aifa? To wallahi a hirɗinku. Najeriya ba ƙasar ku bace ita kaɗai. A gidan ubanku aka samu tsaro a Najeriya? 'Ya'yan iska kawai. Kana fargaba, kana komai in zaka fita, saboda an baku abin da bai taka kara karya ba, ku zo ku dinga yaudaran al'umma, kuna ana taimakon ƙasar ku, kuna mayar da hannun agogo baya. Jahilan banza, jahilan wofi. To zan shigo media, kowane ɗan iska da yar iska yana bashi martani. You are very stupid. Haba da Allah. Ku kuma ku zo, muna ba da gidaje a ƙasar Cairo. Duk wanda zai shigo ya booking, ya mun magana ta DM. Kuma na yi wani bidiyo, mutane sun ishe ni da in taimaka musu, in taimaka musu. Ni ma kaina nake taimaka. Allah ya taimake mu baki ɗaya. Iyakaci gidaje muke bayarwa, kuma muna sai da gidaje. Ba na kawo mutum aiki. An dame ni da wani wai a ki kana aiki in yi mai ce muku aka yi takari ce ni na neman wa mutane aiki. Maza ku zo ku garzaya. Kuma duk wanda zai shigo Cairo ya neme ni, ni nan Teemah Makamashi, zan ba shi gida mai kyau, mai inganci, kuma mai sauƙin kuɗi. Wallahi duk sun hasala ni, sun fusata ni. Za ku ga ina magana a zuciyance, a fusasance, a hasale, saboda wannan tsinannin ba su san ana kallon su ba sai an musu yaren da suke ji. Dabbobi kawai. Maza ku zo ku dinga min magana an za ku shigo ƙasar Cairo. Duk abin da kuke so, har mota, muna da rajistan kamfani da za a ɗauko ku daga iyakar duk inda kuke so a kai ku, za a kai ku. Kuma gidaje na alfarma, iya kuɗinka iya shagalinka, muna badawa. In siya za ka yi, za ka iya biyan kuɗi rabi, sannan kuma rabi a hankali ka biya. Muna nan a ƙasan Cairo. A mun magana ta DM. Wanda ya san ba wannan business ɗin zai ba, da Allah ya dakata. Haka dogayen riguna, in kuna so, in guda pieces dubu nawa kuke so, za a kai muku har Najeriya. Ko ba ku da kuɗi, za a kawo muku. Ana ba ku kaya kuna miyar mana da kuɗin mu, amma ba ma ba da bashi saboda sauƙin farashi gare mu. Mutanen nan ne suka hasala ni nake talla a fusasance. Sai an jima.
Akwai tsaro sosai a Najeriya. Yanzu ka tafi su Isra'ila mana, ka isa ka fito kai yawo? Su ba ƙasa bace? Mutane su rinka gane irin wannan. Ka tafi su Palestine, kaga tun da ka taso a rayuwarka yaƙi suke yi. To me ake yi a Najeriya ma da har mutane mu fa na gaya maka wannan abubuwan da suke tasowa a Najeriya, mutane ne suke kan
Hirar Rashida Mai Sa'a, inda ta ce akwai tsaro a Najeriya, 'yan Najeriya ne kawai suke kan babin cewa babu tsaro a Najeriya. Allah sarki. Wallahi abun mamaki ya bani. Rashida, da gaske kina nufin abin da kika faɗa? Najeriya da muke zaune kike magana a kanta, ko kuma dai Akwai wata keɓaɓɓiyar Najeriya da wasu suke rayuwa a cikinta. A kowace rana muna tashi da labarin kashe-kashe, sace-sace, iyaye kullum cikin tashin hankali suke saboda 'ya'yansu. Anti Rashida, a matsayin ki ta uwa kuma babba, mun zata zaki wakilce mu ki fito ki faɗi gaskiya. Anti Rashida, kada ki manta matafiya kullum suna cikin hanya suna addu'a Allah ya maido da su gida lafiya. Haba Anti Rashida. Sai kuma batun manoma, ina kika manta da su? Sun bar gonakinsu saboda tsoron 'yan bindiga ko in ce 'yan ta'adda. Haba Anti Rashida, duk wayannan labaran ba a Najeriya bane ko kuma ba kya gani, anti? Idan kika ce babu matsalar tsaro, kina nufin duk wayannan da aka sace su ko suka rasa rayukansu duk ƙarya ne? Ni ban ce babu jami'an tsaro ba. Sojojin Najeriya, 'yan sandan Najeriya, 'yan sandan jihar Kano, Abdullahi Kiyawa, kwamishinan 'yan sandan jihar Kano, muna godiya. Amma kuma ƙoƙarin da suke yi ba wai yana nufin matsala ta ƙare bane, Anti Rashida. Ya mashahuriya ce, muryarki tana isa ga miliyoyin mutane mai sa'a. Saboda haka ya kamata ki yi amfani da muryarki wajen faɗan gaskiya akan matsalolin da talaka ni da sauran mutane ke fuskanta a Najeriya. Ba wai ki fito ki ce babu matsala ba, alhalin mutane na rayuwa cikin tsoro, Rashida. Idan mutum ya rasa ɗan uwansa saboda rashin tsaro, idan aka sace mahaifinsa ko aka kashe wani masoyinsa, shin kina ganin zai yarda da wannan maganar taki, Rashida? Sorry Anti Rashida. Mu daina rufe gaskiya saboda siyasa. Rayuwar ɗan adam ta fi kowace kujera muhimmanci, Rashida. Idan muka yarda da gaskiya, gwamnati za ta ƙara ƙoƙari wajen magance matsalolin da suke addabar al'umma, Rashida. Don haka Rashida, idan kina son mutane su girmama ki, ki tsaya a gefen gaskiya. Gaskiya ba ta da jam'iyya, gaskiya ba ta da launi. Gaskiya ita ce abin da mutane suke rayuwa da ita a kullum. Peace.
Tun jiya ina ganin ana ta posting ɗin wai an kashe wani ɗan ta'adda wai Kacalla. Wai ana ta posting wai ya kamata a ce mutane su fito su nuna jin daɗin su a wannan kisan da aka yi na Kacalla. Wannan fa ba magana ba ce wai ta wai an kashe ɗan ta'adda ba. Magana ce ya za a yi a kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. Wannan shine burinmu. Mutanen da suka kashe dubunnan al'umma, suka kashe dubunnan al'umma, suka wulaƙanta mutane, suka tozarta mutane, suke kirarin sun fi ƙarfin gwamnati, suke faɗa ne ma za a iya za a kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya, shine za mu fito mu nuna farin cikinmu. Wallahi tallahi duk abubuwan da ake, mu bakin APC muke ba. Bakin APC muke ba. Da a ce sun fito sun nuna iya bakin ƙoƙarinsu, yanda suka damu su koma mulki 2027, haka suke so a kawo ƙarshen matsalar tsaron nan, za mu so su. Duk wannan rigimar da ake, da sun damu da rayuwarmu, za mu damu da su. Yanzu a ce su kawo ƙarshen wannan matsalar tsaron, wannan fatara da talauci da wannan halin da ake ciki. Amma fa a Najeriya ne za ga ɗan ta'adda ya fito yana cewa ya fi ƙarfin gwamnati bayan da ta iya da shi. Muka yawa kanmu gaskiya, wallahi ba kiya muke ba, wai kin musu muke yi ba. In dai aka fito suka iya bakin ƙoƙarin suka kawo ƙarshen matsalar tsaron nan, wallahi za mu so su. Ba fa wanda ya fi ƙarfin gwamnati, ba wanda ya fi ƙarfin gwamnati. Yanzu gwamnati in ta ga dama ta ce gobe kar kowa ya fito, tana so a yi sati ɗaya kar kowa ya fito, ba wanda ya isa ya fito. Amma a ce wasu mutane wai su zo wai su ce wai sun hana rayuwa ta yi daɗi, wai su ce suna so ba sa so ai kaza ba sa so. Wannan fa abubuwan da kuke nema ku nusantar da mu fa, kamar mutum ne fa yana da naira miliyan 100, kawai sai a miliyan asarar naira miliyan 100, kawai sai a dawo mai da naira 100,000. To kaga ai da ita ƙara babu. To ba za mu ce dai wai ba a yi ƙoƙari ba, to a ƙara ƙoƙari akan ƙoƙari. Mu so muke a kawo ƙarshen matsalar tsaro a arewacin Najeriya, ko ba haka ba? Ba abin da ya fi ƙarfin gwamnati. Kawai abin da ku wakilan nasu yana da kyau ku gaya musu, ba ga dama gobe a sati dai wallahi za a iya kawo matsalar tsaron Najeriya. Wannan shine. Amma bayan da za a zo an kashe miliyoyin al'umma, an zo an yi wa mutane fyaɗe, an zo rayuwa ta ƙi ta daɗi, wasu su datse hanya kaza su ce ba a isa a je gari kaza ba, su kwashi mutane. Waɗannan mutanen wai a ce wai a yi murna? Ai ba wani murna. Ya za a yi rayuwa ta yi daɗi kawai shine. Amma yanzu fatara da talauci da waye, yanzu mutum an cire wa mutum tunanin ya za a yi karatu, ya za a yi ji daɗi, ya za a yi samu zaman lafiya. Kawai abin da mutum yake ƙoƙari kenan. Mu ba mu damu da arzikin Najeriya ba. Arzikin Najeriya a je a riƙe mu, a je, mu ba mu damu da shi ba. Ya za a yi mu sami yanci a cikin ƙasar mu, mu rayuwa cikin aminci? Wannan shine burin mu. Wallahi tallahi wannan gwamnatin ta Bola Ahmad Tinubu mu ba kinta muke ba. Yau in ta fito ta gyara ba za mu ƙi ta ba, muna santa. Amma yanzu misali a zo irin wannan abubuwan da ake, yanda fa aka damu a koma mulki 2027, ba a damu da rayukan al'umma ba.
Ya kamata dai a duba rayuwar dududu nawa take. In ba tsufa akwai mutuwa. Nan da ɗan wasu shekaru baje za ka yi an ce ma gaba ɗaya wasu ma ba sa nan a cikin manyan nan. Yanzu wannan bawan Allah Muhammadu Buhari, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, yana ina? Wani irin mulki ne ba ai ba? Shi bai taɓa ma ba 'yan Najeriya haƙuri ba, to amma yanzu yana ina?
Rashida mai rashin sa'a, ba zan kira ki mai sa'a ba. Rashida mai tallan kwaɗo da ki na rufe maza. Ya ki ciniki ne yanzu? Kika koma gurin 'yan jari hujja? Ya ki ciniki ne tallan kwaɗo da ki na rufe maza? Kin ce wai akwai kwaɗo da akwai tsaro a Najeriya. Wai mutum ya je Palestine ko kuma waye waye da kike faɗa. Ke Rashida, kin ci ungwana ki tukunna. Kafin ma in ƙarasa magana na, kin ci ungwana ki. Na ƙara miki ungwana ki. Bura ubanki da ke da tsaro a Najeriya. Wannan kyauta na aika miki da shi. Don Allah kuma ku aika mata bidiyon. Ya Allah ya Ubangiji, ya Allah ya Ubangiji, tsaron da yake Zamfara, tsaron da yake Katsina, tsaron da yake Birnin Kebbi, tsaron da yake Sokoto, tsaron da yake Niger, tsaron da yake sauran state state ɗin da suke fama da matsalan rashin tsaro, tunda ta ce akwai tsaro. Ya Allah ya Ubangiji, ka tattara wannan tsaron da take faɗan su, ka kai cikin zuriyan Rashida, ka je ka ajiye mata shi. Ka kai cikin zuriyar Rashida, ka je ka tara mata wannan tsaron. Ya Allah ya Ubangiji, Allah ya sa a saci uwarki, Allah ya sa a saci ubanki, Allah ya sa a saci ƙannenki, Allah ya sa a saci yayunki, Allah ya sa a saci mijinki, Allah ya sa a saci ke kanki. Ke da ba din kishiyanki ma, da ba din ba abin da kishiyanki ta yi ba, sai in ce Allah ya sa a sace ta da 'ya'yanta. To ita banda ita, amma ke da zuriyanki da mijinki ma duka da yake shami gaɗau ne shi ma, Allah ya sa duka a sace ku, sai mu ga ƙarshen tsaro. Idan a gidan ubanki ake bada mulki, sai ki zo ki mayar da Tinubu. In a gidan ubanki ake bada mulki, ki mai da Tinubu. Shegen bakinta kamar rariyan tankaɗe. Jaka. Kin gama sai da kwaɗo da kiɗin, ciniki babu ne? Madamfariya yar damfara? Kin komo ta nan kuma? Ana kashe bayan Allah, kina maganan wai mutane ne suke kan mamawa. Mun kammama kuma mun miki addu'a, kuma in Allah ya yarda addu'ar mu ba zai faɗi ƙasa banza ba. In Allah ya so ya yarda, sai an sace ki, sai an saci uwarki, sai an saci ubanki, sai an saci kannanki, sai an saci yayunki, sai an saci mijinki. Yar bura uba, kuma sai an sace ki. Shegu yan iska kawai, marasa tunani, marasa lissafi, wanda kun riga kun haukace, idon ku ya rufe akan miliyan 2, miliyan 3, miliyan 4. Wawaye kawai, daƙiƙai. Har zaki fito kina mana magana wani wai akwai tsaro. Kin ci ungwana ki ke da tsaro a Najeriya. Sha sha sha. Wawu ya kawai. Da ci gaba da cin uban ku ɗaya bayan ɗaya, gaya miki. Kuma mutane ne suke kammamawa. In ka isa ka je Iraq man ko ka ke? Idan wancan zaɓen kun yi ta rashin kunyan ku, mun zuba muku ido. Wannan duk wani ta fito ta mana rashin kunya, sai mun ci durin uwarta wallahi. Wallahi ba za mu bar ku ba. Masu ce in daina zagi fa, ku yi haƙuri. Wallahi wani abun ne dole sai zagi ya shiga bayan da ka iya. Wani abu ne dole sai zagin ya an tayo. Allah ya sa a sace ki, a saci zuriyanki kaf. Allah gwada miki tsaro tsirara ba tattare da kaya ba don ubangi.